Guda biyu ta kawo ƙarshe, ana fuskantar hare-hare nan da can, can da nan. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a jiya ta ce ta yanke duk wata hulɗa da alaƙar kasuwanci tsakaninta da Iran bayan zargin Iran ɗin ta harba mata wasu makamai guda biyu. Tsamin alaƙa na ƙara ƙaruwa a yankin ƙasashen Gabas ta Tsakiya bayan da Iran ta musanta wannan hari. Yanzu kuma Iran ɗin ce take ƙara gargaɗar wasu ƙasashe ko sauran ƙasashen da suke yankin Gulf da kar su kuskura su haɗa kai da Amurka, saboda fushin Amurka zai fushin shi zai iya shafar su akan abin da Amurka ta za a iya in dai suka haɗa kai da Amurka, to ita ma ba za ta basu ba. Yadda take maiwa da Amurka martani, haka su ma za ta mai musu da martani. Wannan rikici, babu, da yake ta faruwa, idan aka ce ka kwatanta shi da wasu abubuwa da suka faru a baya, musamman yaƙin tankawa da aka yi tsakanin Iran da Iraq na shekarar 1980 ɗin nan zuwa yanzu, akwai wata kamanceceniya ko kuma wannan wani abu ne daban? Wasu suna gani wannan abin da ya samo asali ne sakamakon siyasar Donald Trump, wasu kuma suna ganin wani abu ne wanda yake ginuwa tun bayan yaƙin duniya na biyu kawo yanzu.
Kwarai da gaske, abu ne yake ginuwa tun bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, saboda duk abin da ya kawo wannan magana, duk expansionist ambition ne na manyan ƙasashe na buɗe iyakokinsu na iko a duniya. Kuma yaƙin cacar baka da aka yi tsakanin rusasshiyar Tarayyar Soviet Union da Amurka da shugabannin da suka yi zamani a lokacin har zuwa lokacin da rusasshiyar Tarayyar Soviet aka kwantar da cutarta ta iko. Ai tun daga wannan lokaci abubuwa suka yi tsamari. Kuma kake ganin abin da ya faru tsakanin Iran da Iraq da kake faɗa a shekarun 1980, lokacin sa Ayatollah Ali Khamenei da kuma Saddam Hussein yana gwamnati. A yau wannan lokacin tsabar kwaɗayin, wato Iran ta daɗe tana shan wahala, dole bayan da za a yi wata ƙasa ta zo ta gaya mata ga yadda za ta tantance makomarta. Tun wannan lokacin idan ka duba shekaru nawa kenan daga 1980 ma zuwa yanzu?
46.
46. Kuma wannan lokaci saboda ita Iran laifin da ake kallanta da shi daga idanun shugabannin Amerika, saboda ta kakkaɓe daular Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi, wanda ya daɗe yana yadda yake so shekaru 27 yana Ko yana bauta a Amurka.
Ko a ce yana bautawa Amurka.
Ai da ya bauta a Amurka din, ai yarjejeniya suka yi da Sarki Sha ɗin cewa ka bi mu mu taimake ka, mu bakka ka daɗe kana dama. Suka kakkaɓe gwamnatin shugaba Muhammad Musaddiq, aka yi amfani da CIA aka yi masa juyin mulki. Su koma hukuntan Iran da suka ga illar da aka yi wa Iran tun lokacin Musaddiq a shekara ta 1953 tsama ta faru har zuwa lokacin da aka gangaro aka yi juyin juya hali. To wannan juyin juya halin da sa Ayatollah Khomeini suka yi shine ya kawo bakar alaka tsakanin shugabannin Amurka da shugabannin Iran. Dalilin da ya kawo ya sparking ɗin war, yaƙi tsakanin Iran da Iraq, saboda ai wannan Islamic Revolution ne aka yi. Shi yasa kullum nake cewa ba zan cire alakar yaƙin da ake da Iran da batun maganar musulunci ba, saboda in muka duba historical antecedents, abubuwa wanda suka faru a tarihi da manufofin Amurka a duniya, ai wannan baƙin cikin da Amurka da ƙasashen yammacin duniya suka yi akan Iran ta yi juyin juya hali wanda su Ayatollah Ali Khamenei, me yasa za a ƙirƙiri abun nan Islamic Republic of Iran? Ai laifin da ake kallon Iran da shi. Kuma daga lokacin shine Amerika ta ce a to abu ɗaya zamu, tunda mun kasa daƙile wannan juyin juya halin, bari mu shirya wata kitimurmura da za a haɗa ƙasashen guda biyu yaƙi. Shine aka ɗora Saddam Hussein, aka bashi massive military builder, wanda sai da aka kashe masa dala na guga dala da sunan makaman da aka saya aka bashi gudunmawa domin ya daƙile musulunci a Iran. A 1980 ma sai da ta kai dala biliyan 40. Kalli darajar dala biliyan 40 daga cikin shekaru 46 zuwa yanzu.
Subhanallah.
Kuma kaga daga lokacin aka dinga sai da ta kai Saddam ya kusa samun nasarar ma kamar zai shafi Iran daga doron ƙasa. Aka kai wannan kadamin har Ayatollah Khomeini ya masa adda. Ya ce Kuka a huɗubar sallar Juma'a, ya ce ya Allah, yadda bawanka ya haɗa baki da maƙiyanka.
Yana kuka a huɗubar Juma'a. La ilaha illallah.
Ya ce Allah ka nuna masa kai kake kishin addininka kamar yadda kai alkawari a nafsi. Daga wannan lokacin da abu ya gangaro, sai da aka gama amfani da Saddam Hussein ya yake da yake so, sai report na CIA kuma ya zo, kajin da Allah ya kama su.
Sai aka kawo gwamnatin Amurka a lokacin George Bush, aka ce to fa Saddam ɗin nan, duk da ya mana abin da yake so yi, according to CIA report, highly classified information ne fa na gaya maka, bayanan sirri ne. Ya zamanto aka ce to mutumin nan yana da buri.
So yake zama sarki a yankin Gabas ta Tsakiya.
So ke zama Sarki a yankin Gabas ta Tsakiya, za a yaƙe shi.
To amma babu wannan batun na bayanan sirrin nan, ana ganin shi ma wata makarkashiya ce ta Amurka kawai ta san ganin sun kawar da shi kafin kuma ya zama wanda zai gagare su a nan gaba.
Eh, to a dama ai da suka gane mai buri din ne, sai CIA, sai irin gwamnati ta ce to advice, ka san idan ka ba hukumomi akan wani batu da ka kawo, sai Sai a ce advice.
Sai a ce ka ba da shawara. Eh, ƙwarai da gaske.
To sai gwamnatin Bush ta sayo CIA a lokacin daraktan ta ce advice, sai ce abin da za a yi, akwai wani dan batu da na san idan muka hada su faɗa abin zai yi. Ai akwai wani yanki na Kuwait da yake da arzikin mai.
Ya mamaye shi.
Ta Iraki ta bari yana amfana abin, kuma dama abin an ce province ne da a tarihi wani lardi ne na Iraki, to ya kauce ba su dukiyarsu. Sanin cewa Saddam mutum ne mai izza, mutum ne mai baya barin kuta kwana, kawai sai ya ce sojoji su je su mamaye Kuwait. Da aka tafi aka mamaye Kuwait, sai Bush ya fito da diplomatic statement ta ma'aikatar harkokin wajen America da ake cewa Department of State ko State Department, yadda ka kira ɗaya ne. Sai aka ce to ai baka ba hanyoyin diplomasiya ba, kawai ka je ka kai musu hari, to you should get out, sai ka fita. Ai daga nan ya ce shi kuma ko sama da ƙasa za ta haɗe. Mutane ne fa wanda suke nazarin halayyar shugabanni, halayyar kama.
Ba da ka suke aiki.
Ba da gaske aiki.
Kwarai da gaske.
Sai ce ai shi bai gama lokin da zai sa ya fita ba. Sai America ta haɗa gangam ko na ƙasashe 38, har da Laraba yan uwan shi.
Dole.
Saudi Arabia ma fighter F-16 fighter jet ta bada gudunmawa da jiragen ta na yaƙi. Jordan ta bada airspace lokacin King Hussein. Egypt lokacin Hosni Mubarak suka bada sojoji 38,000 daga yankin Laraba fa. Sai da aka fidda Saddam Hussein daga Kuwait. Daga nan ba a ƙyale Saddam Hussein ɗin ba. Addar Ayatollah nake tuna maka.
Ita ƙwarai da gaske.
Allah ya karɓi ta a lokacin.
Kuma ya nuna mai shi yake da iko, kuma shi yake kare addinin nasa.
Shi yake kare addinin nasa. Ayatollah to a wannan lokacin sai aka kafa kuma wata kangaroo court, wata kotun je kanayika. CIA ta sake shigowa ta yi penetrating, ta ɗora alƙalan akan payroll, akan payroll.
Tana biyan sa albashi.
Tana biyan sa albashi. New York Times ta fito da wannan rahoton. Ba shi bane daga nan fage ba da wannan labarin. Aka fito da wannan waɗannan bayanan na sirrin, CIA ta shiga ta fita. Ka san abai na jama'a karate ya Saddam Hussein.
Kwarai, daga ranar sallah.
To kaga law of karma ne aiki. Saboda haka wai ka ce Ka ce abun bai da alaka da yaƙi da musulunci.
Alhaki kwikwiyo.
Na san kila mutum ya jahilci irin wannan conspiracy theories ne na America. Saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa to waɗannan abubuwa da ake, ita Oman ko ita United Arab Emirates, ai kaga na ga wani labari da ya fito a news ba ɗin Al Jazeera lokacin da nake kallo daga nan, suke cewa United Arab Emirates tana tunanin yanke alaƙa.
Ta ma yanke.
Ta ma yanke ko?
Ta yanke alaƙa.
To ka san abin da yasa ta yanke? Ai Oman an mata kashedi.
Ka jiya ka faɗa. Ka ce wannan babbar barazana ce ga sauran ƙasashen da suke ƙoƙarin shiga.
To ai wannan abu ne da aka ce wai idan ka gemun ɗan uwan kai kama wuta, to kai shafawa na karuwa. Shi yasa a shirye-shiryen baya nake cewa yana da kamar wuya duk wannan ƙasashen na yankin Gulf su sabawa Amurka, duk da Iran ta farke mata laya, amma ba zai zama izinar da zai zama wata hanya da waɗannan ƙasashen guda bakwai Na Amurka.
za su raina Amurka.
Ai na faɗa, in ka bibiye na Na ce wannan ba zai iya sawa su fito da wannan effrontery ɗin, ma'ana jan idan da za su iya kar Amurka.
Haka yake.
Na ce babu lokacin a yanzu. To kuma gashi wannan abin da yake tabbata ya yi vindicating ɗin tsoron da nace suna da shi akan Amurka. Kaga ba za su iya ɗin ba, ta tabbata. Tunda yanzu ita UAE tana nema ƙasashen daular Laraba su yanke alaka da Iran ta fuskar cinikayya, ai gudun kada su saba wa Amurka. Ga irin jan kunnen da aka yi wa Oman cewa za a biyo cikin dare ga baki ɗaya musu lugudan wuta su kansu. Ya za ka yi wa ƙasar da kake claiming kana kare ta, kuma kai ne wanda za ka launch an aggression against her? Wannan yana nuna cewa Trump ba mutum bane ta fuskar ɗabi'a. Shine abin da Bob Woodward ya faɗa da ɗaya daga cikin littafin da na karanta, a ukun da na karanta gaba ki akwai littafin da ya masa lakabi da suna Fear, Trump in the White House, wai abin tsoro, Donald Trump a fadar White House. Woodward ya ce idan kaga America ta faɗa yaƙin duniya na biyu, to na farko wanda kila a iya samun yiwuwar fara yaƙin ko assasa yaƙin ko Asalantar da yaƙin, ko da shugabanni na gaba za su gada su shigar da yaƙin. Ya ce to Donald Trump shine foundation. Haka Woodward ya faɗa. Shine abin tsoro, Trump a fadar mulkin White House. Shine lakabin littafin, Fear Trump in the White House. Tsoro kasancewa Trump a fadar White House. Na karanta littafin daga bango zuwa bango. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa kuma ya budo da ke cewa duk wani abu da Trump ya ce wai zai furta cewa zai yi yanzu yanzu, kar ku yadda, ba zai iya ba. Shi yasa lokacin da Trump ya ce wai zai shafi the whole civilization daula Tonight da ya ce a doron ƙasa, wa'adin ya zamanto saura sa'o'i 48.
will die tonight.
Khadija ta tambaye ni a program wanda na saka program ɗin ma na ji shi ɗazu da safe. Ta ce, "Ya ka gani, baba?" Na ce Trump ƙarya yake. Yanzu wannan harin da ya ce zai kai nan ba mun yi program da An yi?
Kwarai da gaske. Ina za a yi?
A Trump ɗin kenan.
To baba, idan muka kalli ita ƙasar Oman wacce aka yi waccan barazana tashinta daga aiki, ita ma in ta yi katsalandan a wannan yarjejeniya, ta daɗe tana taka rawa wajen isar da saƙonni tsakanin ƙasashen da ba sa magana kai tsaye da juna. Shin wane sirri ko wane tasiri wannan ƙasa ta Oman take da shi wanda ya bata amincewa tsakanin ƙasashen, kamar yadda a baya Pakistan ita ma ta shiga ta ƙasashen da suke shiga tattaunawa tsakanin ƙasashe guda biyu? Shin wata amincewa suke samu ta musamman sai su shiga? Kuma menene iyakacin iyakar wannan iko da suke da shi na shiga idan yanzu ƙasa ta shiga matakin ɗaukar fansa ko kuma ramuwar gayya, wata ƙasa da take matsayin ƙasar da take ƙoƙarin samar da daidaito shiga tsakani tana da wani hurumi da za ta iya takawa, ko kuma an wuce babinta?
To ka san ko a mu'amalan mu ta mutum da mutum, akwai mutumin da in ya gagara kowa ya gaya masa ya ci, wanda kare yana daga gefe sai a ce ka tuntuɓuwa ne, ban tuntuɓa ba, je ka ka gwada sa'arka, shi kaɗai yake gaya masa ya ci. Shi yasa ai dama da abin duk da ya gagaru wani, to abin da ya fi zama mafi sauƙi a wajen kenan.
A gurin wani Ƙwarai da gaske.
Ita dai Oman idan ka duba, wato kusan abubuwan da ake bata matsayi da respect da girmamawa a diplomasiya, zaka ga galibi bata cika shiga sharo ba shanu ba. Kuma duk wata ƙasa da ake gaba da ita, in ana so a sasanta da wata ƙasa da suke gaba da juna, suna da lafazin harshen da suke jawo hankalin waɗannan abokan da suke yaƙar junansa, su sha ruwan alwala su mai da takobinsa a cikin kube. Galibi ka san dattijantaka ko a mutum ne ba a ƙasa ba. Akwai ƙasashe na duniya waɗanda suka samu wannan diplomatic prestige ɗin, wannan wato mutunci da suka samu ta fuskar diplomasiya. Kuma ai dama ita diplomasiya, ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo a nan shine ƙasa takan iya taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin abokanan gaba. Ai hulɗa ce ta kawo haka. Idan ba a ga maciji ba za a samu irin wannan intervention ɗin ba. Sannan kuma babu wani tsari a dokar duniya da ya ba da iyakar a inda ƙasa za ta ja burki akan irin wannan ƙoƙarin da take na ganin ta sasanta ƙasa da ƙasa. Illa iyaka sai dai kawai idan kuma akwai wasu abokan ɗasawa ɗin. Yanzu kamar ita America, ai kaga me yasa Iran, me yasa Oman ta samu kashe daga hannun Donald Trump? Ai saboda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Trump ɗin yake gani suna cikin aljifan Amurka a wannan yanki na Gulf. Kuma tana ganin ai abokan hulɗa ne wanda ka san wadda ta tabbatar da cewa ta same su a hannu biyu, kuma tana ganin cewa ai ita ce kaɗai za ta iya ba su duk wani protection, duk wani goyon baya da kariya in suka fada cikin tasko. To don haka kila su a iya kallon kada su yi nisa wajen abin da su gashi ba katsalandan ba ne ba. Ai duk wanda ya shiga ya sasanta rikici tsakanin abokan gaba ba katsalandan mai mediation ne, sanya baki domin a saka mu bakin zara. To amma a language, diplomatic language, harshen diplomasiya irin na America, wai katsalandan suka yi saboda abin da bai zo daidai da ra'ayin Amurka ba. Da America ta yi bayan opinion ta ce eh, abu ne da take ganin yana da fa'ida ga bukatunta ita kuma, to da sai a zo a ba da public statement daga White House ko daga ma'aikatar harkokin waje, a yi ba hukumomin Oman akan irin abin da suka nuna na dattijantaka. Illa iyaka ra'ayi yake sabawa da bukatu. America ta yi wa abu fahimta daidai da saranta. Shine cognitive bias din da Professor Dominic Johnson yake faɗa game da Amurka. So saboda haka duk wannan abubuwa da ake gani abubuwa ne waɗanda suka taru akan kasuwar buƙata. Kuma kamar yadda na sha faɗa, duk irin yadda Iran ta fito ta nuna cewa Amerika ba ta isa ba akan Hormuz ɗin nan kaɗai, zirin Hormuz, Amerika ta nuna wa duniya cewa, Iran ta nuna wa duniya cewa Amerika ba komai bace, kuma da musu takarda ce. Abin da ake nufi ake kira paper tiger.
To baba, mu koma yankin Gabas ta Tsakiya. Maganar shawarar rage girman tawaga ko kuma tsawon wa'adin wasu daga cikin atisayen sojojin Amurka da Koriya ta Kudu da ake yi, wannan Ulchi Freedom Shield ɗin nan. Ana danganta matakin da abubuwa da dama. Wasu suna ganin tsadar atisayen ne da kuma halin da Amurka ta tsinci kanta a ɓangaren tattalin arziki a yau. Wasu kuma suna ganin ana ƙoƙarin rage abin da Koriya ta Arewa take gani a matsayin kamar takalar fada, wannan atisayen sojin. Wasu kuma suna ganin a'a, wannan wani ra'ayi ne na shi Donald Trump kan irin dangantakar da take tsakaninsa da Kim Jong-un. A shekarar 2018 mun ga makamancin wannan abu, wanda har aka dakatar ko aka rage wannan atisaye yayin da Donald Trump da Kim Jong-un din suke tattaunawa. Ban san ya ka kalli wannan abun ba a halin da ake ciki.
Ah, ai ɗazuna baka a lokacin da muke magana buɗe kamfen ɗin siyasar Najeriya, inda nake ce maka masu jefa ƙuri'a yanzu su ne malaman jarabawa, 'yan siyasa masu mukami da neman su koma kujerarsu su ne ɗalibai. Ta yi kaga nan gurin, idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa akwai inda na ce all of the above a objective test ko?
Kwarai da gaske.
To wannan tambayar da kamar duk all of the above ɗin ne.
Tattalin arzikin, barazanar takalar faɗa, da kuma shi ra'ayin Donald Trump ɗin.
tattalin arzikin ne, barazanar takalar Kwarai da gaske, duka uku ne, saboda in ka duba tattalin arzikin ƙasa dole ya taka rawa. Kuma idan ka duba halin da Amerika take ciki, wato ba ƙaramin jata a ƙasa akai ba. Ni na tabbata duk wani ba Amerika wanda ya san abin da yake, kama ga manya-manyan 'yan majalisu da suke Congress, waɗannan masu dogon gashin bakin, in ka ga idanunsu ma conservative outlook ne. Akwai wani da ya taɓa bayyana su, wani marubuci, yake cewa za ka gansu a Congress sun daɗe suna dama, amma gashin bakin su ya bambanta, ka san ba yau suka fara ba. Ya ce kallon su ma na ra'ayin riƙau da conservative outlook ne. Akwai wani wanda ya taɓa bayyana su haka, ya ce kuma waɗannan su ne suke supporting ɗin CIA akan duk abin da Amerika take a duniya. Roger Hilsman ne ma. To saboda haka in ka riga ka duba, za ka ga cewa maganar batun kuɗi dole ta taka rawa. Amerika ta shiga waje, illa iyaka da ke su iyayen propaganda ne masu yin ibadarta. In matsala ta same su, ba sa hura ko ba sa wato kambama matsalolinsu, sai dai su kambama matsalolin wani duk kankantar matsalarsu. Ko yaƙin da ake da Iran, Fadil, ka duba, su sun taba gaya maka mummunan ɓannan da suka fuskanta?
Ba su faɗa ba, amma ka sha faɗa ba.
Eh, ni a to baba ai da ke leƙe leƙen su.
To bari mu je sashen talla.
Akwai talla.
Eh, za mu je mu karɓo a sashen tallace-tallace. Da zarar mun dawo kuma sai mu tattara namu ya namu duk da cewa.